Muhammad.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna masu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci kuma ya tara mu a wannan muhalli ba don wani abu ba sai don mu taya shugaban halitta Muhammad Rasulullah murna da farin ciki a bisa kyauta ta musamman da Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi. Wannan kyauta ita ce Fatimatu Zahara salamullahi alaiha. Wanda magana akan ita Fatimatu Zahara magana ne akan shi manzon Allah, domin ita ce take ɗauke da baɗi, take tattare da sirri na shi manzon Allah. Haka kuma magana akan Fatimatu Zahara salamullahi alaiha magana ne akan Ahlul Bait baki ɗaya, wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su ya kuma fifita su a burbushin halitta, wanda da yawa al'ummar musulmi an sha makance su daga sanin hakikatan Fatimatu Zahara da iyalan gidanta ko ‘ya'yanta, sakamakon abin da suka faru bayan wafatin manzon Allah, wanda ya zamo da yawa sun jahilci haƙiƙanin matsayinta da kuma kususiyan da Allah ta'ala ya keɓe ta da shi, kamar yadda suka jahilci haƙiƙanin matsayi da kususiya na su Ahlul Bait, wato waɗanda suka kasance ‘ya'yanta. Wannan kuma yana nuna cewa an jahilci haƙiƙanin shi manzon Allah da irin kususiyar daraja da Allah subhanahu wata'ala ya mishi, sannan kuma an jahilci saƙon ma da ya zo da shi. Kamar yadda muka sani cewa a cikin halitta na Allah ta'ala, Allah ta'ala ya zaɓi ‘ya'yan Adam inda ya fifita su a burbushin halitta. Kuma a cikin ‘ya'yan Adamu, Allah ta'ala ya zaɓi annabawa su 124,000, ya fifita su a burbushin ainihin sauran ‘ya'yan Adam. Cikin annabawan nan an zaɓi mursalai 313, sannan a cikin mursalai ɗin nan Allah ta'ala ya zaɓi guda biyar wanda ake ambatansu da ul azmi min rusul. A cikin ul azmi na rusul su biyar, Allah ta'ala ya zaɓi shugaban halitta shine Muhammad Rasulullah.
Inda ya zama ya fifita shi a burbushin dukkan halitta. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa daga wannan manzo sai zaɓi zuriyansa na musamman, inda ya kasance wannan zuriya idan ana maganan daraja da matsayi, to bayan manzan Allah to babu wani a cikin halitta ɗin nan ko cikin wannan al'umma da yake da daraja da matsayi na su Ahlul Bait. Domin saboda darajarsu da matsayinsu Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Kace musu ya Rasulullah, baka neman wani lada na kawo musu wannan shiriya na addini, baka neman wani sakamako daga wurinsu na ainihin fitar da su daga duhu zuwa ga haske, daga ɓata zuwa ga shiriya, daga kafirci da shirka zuwa ga musulunci, illa al-mawaddata fil qurba, sai dai su nuna ƙauna da soyayyansu da biyayyansu ga zul qurba ɗin. Wanda ko manzon Allah an tambayi shi manzon Allah, su wane ne zul qurba ɗinka ya Rasulullah, wanda ya zama wajibi akan dukkan mai shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah salli ala Muhammad wa ala alihi, ya kasance ya so su, ya ƙaunace su, ya yi musu biyayya. Manzon Allah ya ba da amsa da cewa su ne Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein, wanda waɗannan zuriya manzon Allah ya yi mubahala a lokacin da Allah ta'ala ya umarce shi da ya mubahala da kiristocin Najran, lokacin da suka zo suka yi muƙabala da shi, wanda a ƙarshe suka ce ba su yarda ba. To manzo Allah ya ce to shikenan, Allah ya umarce shi ya ce musu ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata 'alal kazib. Allah ta'ala ya saukar wa manzon Allah wannan aya cewa tunda sun yi jayayya da kai bayan abin da ya zo maka na ilimi daga wurin Allah, suka ce ba su yarda ba da kaɗaituwar Allah, ba su yarda da duk abin da ka zo musu da shi ba, to ka ce musu ta'alau, ku zo, na du abna'ana, mu kira ƴaƴanmu, ni ma zan kira na ƴaƴan, wa anfusana wa anfusakum wa nisa'ana wa nisa'akum, ku kira, ku zo da kanku, ni ma zan zo da kaina, ku kira matanku, ni ma zan zo da mata. Wanda wannan aya ta mubahala tana daga cikin hususiyan ayoyi wata ta bayyana matsayi da daraja ga wannan zuriya na manzan Allah, wanda wannan aya tana daga cikin ayoyi da ta nuna fifikon daraja na wannan zuriya akan dukkan sahabban annabi har zuwa koma bayan sahabbai, wanda da yawa mutane ba san wannan ba, ba san wannan ba. Shi yasa ma in ana maganan Ahlul Bait to sai ga mu ai suna cikin damuwa, suna nuna wato damuwansu, ya ba ku magana akan sahabbai, ya ba ku kawo bayani akan su sahabban annabi. To abin da yake wajibi na farko bayan ka san Allah, ka san manzon Allah, to shine ka san su wannan Ahlul Bait, saboda su ne Allah ya wajabta akan duk wani musulmi ya so su, tun daga kan sahabban annabi har koma bayan sahabbai, har ran da za a koma zuwa ga Allah, duk wani musulmi ne shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Idan ya koma wurin Allah ba tare da yana son wannan zuriya na annabi, To imaninsa ba zai amfane shi da komai, saboda bai ba wa manzan Allah ladan isar da saƙo ba. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wanda hadisai da damun gaske manzan Allah yayi magana akan su wannan zuriya ɗin. To da yake ba mun taru a nan ne don mu yi magana akan Ahlul Bait gabaki ɗaya ba. Mun taru a wannan rana ce ko a wannan lokaci domin magana ne akan shugaban matan halitta, shugaban matan farko da na ƙarshe, ita ce Sayyidatuna Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wacce ta zamo wasiɗa tsakanin manzanci na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake shine khatimul anbiya, da kuma ainihin imamanci wanda su ne magada na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wacce ta zamo wato a cikin wannan al'umma, wanda tare da shekarun da take da shi ƙanƙani, amma Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka ta, ya darasta ta, ya fifita ta a birbishin dukkan mata na talibai. Ba kawai haka kawai Allah ya fifita ta ko ya darasta ta ko ya ɗaukaka ta ba, a'a, an gwada ta ne domin duk wani matsayi da Allah yake bayarwa to yana bayarwa ne sakamakon ya jarabce ka. Allah ya jarabci annabawa, ya jarabci mursalai, ya jarabci magadan annabawa, ausiya na annabawa, haka kuma ya jarabci ainihin salihan bayi da auliya. Babu wani wanda zai samu wani matsayi a wurin Allah sai an jarabce shi. To ita Fatimatu Zahra mun ga rayuwanta kwata-kwata a duniyan nan, kamar da tarihi ya tabbatar, shekarunta a mafi girma wanda malamai suke bayarwa suna cewa shekarunta 24, wasu 27. Amma muka duba za mu ga shekarunta 18. An haife ta shekara 5 bayan aiko manzon Allah da wannan saƙo. Wato yana da shekara 45 a duniya Allah ya bashi wannan kyauta inda aka saukar da suratul Kausar, inna a'tainaka al-kausar. Sannan kuma ta rayu da manzon Allah a garin Makka shekara 8, sannan kuma shekara 10 da manzon Allah ya yi a Madina tare da ita suke. Da haka duk wani marhala daga cikin marhaloli da manzon Allah ya fuskanta wajen isar da wannan saƙo, to Fatimatu Zahra ta fuskanci wannan, ta ga wannan marhaloli ɗin, ta ga irin jarabawa da mahaifinta ya fuskanta, kuma ita ma daga baya ta fuskanci wannan jarabawa wanda Allah ta'ala ya ba ta matsayin da ya ba ta saboda cancanta. Za mu ga Fatimatu Zahra kamar da kullum muke bayani, don ba sabon wani abu za mu yi magana a kai ba, abu ne wanda yake za mu tunatar da kawo kanmu. Fatimatu Zahra idan ka ɗauki janibobi uku, ta wannan janibobin ya ishe mu mu gane wace ce Fatimatu Zahra. Abu na farko, ita Fatimatu Zahra ‘'yar wace ce, waye mahaifinta?
Ko wane ne iyayenta? Fatimatu Zahra wane ne mijinta? Sannan kuma su waye ‘'ya'yanta? Wannan idan muka duba ta janibin rayuwar Fatimatu Zahra, to za mu iya fahimtar matsayi da daraja da Allah ta'ala ya wa Fatimatu Zahra. Na farko, mun riga mun san mahaifin Fatimatu Zahra shine shugaban halitta alal itlaq. Shi ne wannan in ka ce la ilaha illallah za ka ƙarasa da mene? Da Muhammadu Rasulullah. Mahaifinta shine wanda yake duk tauhidin mai tauhidi, idan da ya ikirari da imani da manzancin manzon Allah, to tauhidinsa bai tauhidantu ba, ba za a karɓi tauhidinsa ba. Sai ya haɗa da la ilaha, ya ce la ilaha illa, kuma ya haɗa da Muhammadu Rasulullah. Da haka wajen daraja dangane da nasabanta, to babu wata nasaba mafi girma da daraja kamar wannan. Domin a cikin halitta da baki ɗaya manzon Allah shine ainihin khairul khalq. Sannan kuma an ka duba ta janibin mahaifiyanta Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija a zamaninta babu mata kamar ta, babu mace kamar ta. Shi yasa ma malamai suka bayani cewa auren manzon Allah da Sayyidatuna Khadija aure ne na kamala da kamala. Manzon Allah kammalalle, haka ita ma Sayyidatuna Khadija kammalalliya a dukkan janibobi na rayuwa. A cikin duk abin da Allah yake so ya ga mace, to Sayyidatuna Khadija ta siffantu da wannan. Kuma mun san Sayyidatuna Khadija tana daga cikin mata wanda Allah ta'ala ya tabbatar da cewa su hudun nan suna daga cikin shugabannin mata da aka yi a tarihi na ɗan adam. Kuma takanas Allah ya aiko mala'ika Jibril da saƙon gaisuwa zuwa ga ita Sayyidatuna Khadija. Aka ta kuma bushara da gida na musamman a gidan aljanna. Ba ka iyayen Fatimatu Zahra sanannu ne. A tarihi na ɗan adam babu kaman mahaifinta. A tarihi na mata babu kamar ita mahaifiyanta. Babu kuma an ka koma janibin shi mijinta Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, za mu ga cewa a wannan al'umma bayan manzan Allah to babu wani wanda yake mafi daraja da alkhairi da akramiya idan ba shi sai na Ali ba. Ya fifici dukkan sahabban annabi. Nan wani hankalin su ke tashi in an ce sai na Ali ko Ahlul Bait sun fifici Abubakar, Umar, Usman da sauran sahabbai, sai hankali ya tashi. Sai na Ali shine fa wanda Allah ta'ala ya ce shi nafsu Rasulullahi, shi nafsu Rasulullahi. Ko manzo Allah da kansa ya ce shi da Aliyu ainihin asalin su ɗaya ne, tushen su ɗaya ne, abu ɗaya ne. Abin da ya sha faɗa, Aliyu minni wa ana minhu, Aliyu da gare ni yake, ni ma daga Ali nake. Wanda yake babu wani sahabi da yake da wannan daraja, wanda nassin Qur'ani a wannan aya ta Mubahala da Allah ya ce ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana. To anfusana a nan shine Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, shine nafsu Rasulullahi, wanda yake da hususiya daban-daban. Shi ma lokacin wuladansa nan da watan Rajab zai zama cewa za a yi bayanin irin matsayinsa da hususiya da Allah ta'ala ya mishi. Haka kuma an ka ɗauki ‘ya'yanta Hassan da Hussein, wannan alal itlaq sanannen abu ne ga amawa da kasawa cewa manzon Allah ya faɗa Hassan da Husaini sai da ya shababi ahal janna, su ne shugabannin samari 'yan aljanna, ‘ya'yan Fatimatu Zahra. To ko nan muka tsaya da ziyara da a ainihin a ita 'yar makaranta ta karanta, wanda ta a ziyarar nan darajojinta ne ake bayyana mana a cikin ziyarar. To ko nan muka duba kasantuwan ita ce mahaifiya da Hassan da Husaini, to kai ka san wani irin matsayi ne take da shi. Ka san ainihin uwar da ta tarbiyyantar da su Hassan da Husaini har suka samu matsayin shugabannin samari ɗan aljanna, ka san cewa ba ƙaramin matsayi ne take da shi. To ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai bar mu haka kawai ba, sanda ya ƙara bayyanar mana ya sanar da mu wace ce Fatimatu Zahra a ruwayoyi daban-daban, kamar yadda manzon Allah ya yi bayani a wani hadisi na Anas bin Malik yake cewa wata rana suna tare a gidan manzon Allah, sai manzon Allah ya fito da ainihin Fatimatu Zahra yana riƙe da ita, inda yake cewa man Arafa hazi faqad Arafa wa man lam ya'rifa fa hiya Fatimatu binti Muhammad, hiya bid'atun minni, hiya qalbi wa ruhi allati bayna jambayya, man azaha faqad azani wa man azani faqad azalla. Manzo Allah ya kamo hannun Fatimatu Zahra ya fito da ita cikin sahabbai yana riƙe da hannunta, yace wanda ya san wannan ya santa, wanda kuma bai santa ba to ita ce Fatima ƴar Muhammad, ainihin ƴarsa ce. Wannan kaɗai ya isa daraja matsayi ga manzon da ga ita Fatimatu Zahra, ce babanta shine shugaban halitta, shine manzon ƙarshe cikin makon annabawa. Sai manzon Allah bai tsaya nan ba, sai ya ce mana hiya bid'atun minni, ita tsokar jikinsa ce, ita tsokar jikinsa ce, kuma ita zuciyarsa ce. Sannan manzon Allah ya ce ita ruhin jikinsa ne. Man azaha, duk wanda ya cutar da Fatima, manzon Allah ya ce ya cutar da ni ne, wanda ko ya cutar da ni ya cutar da Allah ne, wanda kuma ya cutar da Allah mun san ina ne makomansa, Allah ya tsare. To irin waɗannan jawabai da manzon Allah ya akan ba ya yi kawai mujarradin jawabi ba ne, yana so ya ja hankalinmu mu san matsayinsu don mu iya tsayawa da hakkin su a kanmu, hakkin da ya wajaba a kanmu. Domin bayan manzon Allah ba wanda suka cancanta su zamo abun koyi da dukkan musulmi maza da mata. A wani na farko su ne ahlul bait. Su kansu sahabbai ahlul bait su ne madubi gare su, haka kuma sauran musulmi, saboda su da manzon Allah abu guda ne. Ayatul Tahir ta isa ta nuna mana tsarkakan wannan zuriya na annabi, ta isa ta tabbatar mana cewa su abun koyi ne da Allah yake so su zame mana misali a rayuwarmu. Ku Fatimatu Zahara matsayinta kamar yadda manzon Allah ya bayyanar mana a wurin Allah ta kai matsayin da yardanta yarda ne na Allah, fushinta kuma fushi ne na Allah. Wanda wannan kawai ya kamata a ce musulmi su zauna su yi tunani, me yasa manzon Allah ya faɗi wannan?
Bayan ya ce mana Fatimatu Zahra tsokar jikinsa ce, ita ce zuciyarsa, ita ce ruhinsa. A wani rama manzo Allah ya ce ita ce hasken idonsa. Manzo Allah ya bayyana ta da cewa ita bahaja ne na zuciyarsa da makamantansu. Ta'arifi dai daban-daban da manzo Allah ya yi akan ita Fatimatu Zahra. Me yasa manzon Allah ya yi wa'annan bayanai? Don kawai mujarradin mu bayani kawai, ko ana son a shiryatar da mu ne zuwa ga wani abu, zuwa ga koyi da su da riƙo da su a bayan annabi. Wannan shine babban al'amari da manzon Allah ya rinƙa bayani akan wannan zuriya nashi Ahlul Bait, wanda kuma wayansu su ba su so ba, ba su son a yi magana akan Ahlul Bait, saboda su suna ganin bai kamata a ce ainihin su Ahlul Bait sun fi sauran sahabbai daraja da matsayi ba, da haka su ba su son magana akan Ahlul Bait. Alhali kamar yadda ya zama wajibi akan musulmi ya zama sun yi koyi da manzan Allah, sun yi riƙo da manzan Allah, manzan Allah ya zame musu misali a rayuwarsu. To haka su Ahlul Bait su ma wajibi ne a bayan manzan Allah su zame mana misali abin koyi wanda za mu yi riƙo da su. Wanda shi yasa a hadisi sakalai manzan Allah yake ce mana inni tarikun ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan kitaballahi wa itrata ahli baiti wa anna al-latif al-khabir akhbarani annahuma lan yaftariqa hatta yarida alayna. Manzo Allah yake cewa ni na bar muku abin da in kun riƙo da shi a bayana to ba ku taɓa cewa ba har abada, shine alqur'ani da ahlul baiti. Ahlul baitin nan su ne ainihin Fatima da Aliyu da Hassan da Hussein da 'ya'yansu wanda suka fito daga tsatsan ainihin shi Imam Hussein, wanda yau ɗaurukan musulmi sun jahilci wannan haƙiƙa, wanda kuma wannan shine haƙiƙa ɗin wanda za a tambayi kowane musulmi tun daga kan sahabban annabi har zuwa koma bayan sahabban annabi. Ba za a gushe a gaban Allah ba sai manzon Allah ya tambaye ni ya muka yi da alƙur'ani, ya muka yi da Ahlul Bait, mun yi riƙo da su, mun bi su, ko kawai mun ce ne kawai muna son su a baki amma kuma rayuwarmu ta sha bamban da irin rayuwarsu. Za a tambaye ka akan wannan, za a tambaye ki akan wannan. In kai namiji ne to kana da kyakkyawan misali bayan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, to kana da kyakkyawan misali ga ainihin ɗan uwan annabi nafsu Rasulullah shine Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib da ƴaƴansa, wanda su ne kalifofin manzon Allah a bayan shi. Idan ke mace ce to kada ki ɗauka cewa ba ki da wani matsayi. A'a, yadda Allah ta'ala ya halicci namiji kuma aka hore shi ya zamo mai taƙawa, ya yi duk abin da zai yi ya kai ga kamala, kamar da Allah ta'ala yake cewa inda akramakum inda Allah atqakum, mafi karamci a cikin ku a wurin Allah to shine wanda yafi kowa tsoron Allah. To ba kawai ana magana da namiji ba ne, a har mata. Mace za ta iya tsayuwa wajen biyayya ga Allah da sallama wa umarnin Allah ta zamo ainihin akrabul khalq inda Allah. Kamar da muka ga Sayyida Zahra, Sayyida Zahra kamar da muke magana shekarunta kaɗan ne, amma an waye gari ba kawai ita Sayyida Zahra shugaban matan wannan al'umman manzon Allah ba ne, a sai manzon Allah ya ce ita shugaban matan farko ne da na ƙarshe. Bi ma'ana tun daga Hawwa'u, maman Hawwa'u, uwar Hawwa'u, matar Annabi Adam, har zuwa koma bayanta, to babu wata mace wacce take da matsayi da kususiya da daraja a wurin Allah kamar Sayyidatuna Zahra salamullahi alaiha. Saboda ana maganan kamala, to ita ta kammala ta dukkan janibobi, ta janibin imani, ta janibin da'a wa Allah ta'ala, Ta janibin sallama wa Allah ta'ala da biyayya da tsayuwa ƙyan akan tafarki na gaskiya da adalci, tafarki na sallama wa umarni na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake rayuwanta a ɗan wannan shekaru za mu gani. Shi yasa kuma ta fuskanci jarabawa mai tsananin gaske, wanda har ta kasance daga cikin ainihin baka'un al-khams, wanda a tarihi na ɗan adam suka zamo masu kuka, wanda yake akwai annabi Adam da annabi Yaqub da ɗansa Annabi Yusuf, akwai ita Fatimatu Zahra, sannan kuma akwai ainihin Zainul Abidin kamar yadda ya zo. Ita Sayyida Zahra ta zama misali ne ba kawai ga mata ba, ta zama misali ne ga dukkan wannan al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin ta taka rawa wajen ganin wannan addini da manzon Allah ya zo ya ɗauki shekaru 23 yana isar da saƙon Allah. Ta yi tsayin daka ta ga cewa ba a kauce wannan tafarki ba, a kauce kan tafarki da manzon Allah ya zo ya tabbatar har bayan manzon Allah. Idan muka duba wajen ɗa'a wa Allah ta'ala, ita ƙanita ce. Sai sa ma ka duba daga cikin sunayenta, Imam Jafaru Sari yana cewa ainihin tana da sunaye a wurin Allah ɗaya ɗaya har tattara. Ana kiranta Fadima saboda ita fansa ce ga duk masoyanta daga wuta. Sannan kuma ana kiranta da ainihin Siddiƙa, Mubaraka, ainihin Ɗahira, Radiya, Mardiya, Muhaddisa da kuma Azahara. Duk wannan ka koma za ka ga bayanai akan waɗannan laƙabobi na daraja da Allah ta'ala ya yi mata, tun daga ma'anan Fadima zuwa ma'anan Siddiƙa, ma'anan ainihin Mubaraka, ma'anan ainihin Radiya, Mardiya da sauransu. To abin da nake so na yi magana a gurguje, musamman ma ga mata, ‘yan uwa mata, wanda yake a tsawon tarihi a wannan ƙasa, daga cikin burin kowace mace shine mene? Tambaya nake, me burin kowace mace a ranar tashi alƙiyama? Eh, yawwa, ya zamo tana daga cikin wanda za su ɗauki garan Sayyida Zahra. Tabbas ruwaya ya tabbatar cewa ranar tashin alƙiyama za a kafa mimbari na annabawa, amma mimbarin manzon Allah shine mafi girman mimbari da haske, wanda zai hau mimbarin nan ya yi huɗuba, huɗuban da ba wani annabi da ya taɓa jin irin wannan huɗuba ɗin. Sannan kuma za a kafa mimbari na ausiya na annabawa. Mimbarin wasiyin manzon Allah Amirul Mu'minin zai zamo shine mafi girman mimbari na ausiya a wajen haske da girma. Za a umarce shi a wannan farfajiyar ya yi huɗuba, huɗuban da babu wani wasi da ya taɓa jin irin wannan huɗuba ɗin. Haka kuma za a kafa mimbari na 'ya'yan annabawa. To mimbarin Hassan da Husaini, 'ya'yan Fatimatu Zahra, shine mafi girman mimbari da haske da matsayi, wanda za su hau su yi huɗuba a farfajiyar kiyama, wanda babu wani ɗa daga cikin ‘ya'yan annabawa da ya taɓa jin irin wannan huɗuba ɗin ko irin wannan huɗuba ɗin. An ce duk a farfajiyar kiyama ana nan, to a nan sai mala'ika Jibrilu sai ya yi kira. An ce zai ce tun daga Annabi Adamu har koma bayan annabi Adamu, kowa ya rusuna ya sunkuyar da idanunsa, ya rintsa idanunsa, saboda ga Fatimatu binti Muhammad, sai da misal alamina min al-awwalin wal akhirin, za ta wuce zuwa ga aljanna. An ce dukkan mutane tun daga kan annabawa har koma bayan annabawa, kowa Zai ainihin rinsa ganinsa saboda girmamawa. A wani an ce za ta fito damanta mala'iku 100,000, a hagunta mala'iku 100,000. Da a zo mata da taguwa na musamman na aljanna, wanda mala'ika Jibrilu da sauran mala'iku na musamman wanda za su wuce gaba su kai ta zuwa ga aljanna, wanda kuma tare da ita akwai mata muminai wanda suka yi riƙo da ita, suka yi koyi da ita a rayuwarsu, suka siffantu da ɗabi'u da halaye irin na Fatimatu Zahra. Zai zama su ma Allah zai zaɓe su daga cikin wanda za su shiga cikin wannan tawaga da zuwa ga aljanna, wanda har za ta je ƙofar aljanna, a nan ne za ta waigo, sai Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da ita, inda za ta ce tana so a nuna matsayinta da karamcinta da makamantansu haka. To kaga ashe lalle akwai raka, akwai ɗaukan garan Sayyida Zahra. Amma fa kada ki yi tsammani kawai mujarradin faɗi ne a baki. Sayyida Zahra a wannan shekarun da ta yi, darenta ba bacci take ga baki ɗayansa ba. Takan tashi ta raye dare tana sallah, tana ibada, tana addu'o'i, har ma ƙarshen dare takan bi maƙwabtakan yi addu'a wa maƙwabtanta ɗai ɗai ɗai, tana kiran sunansu mutane 40. Ya Allah ka ma wance kaza, ya Allah ka biya wance kaza, ya Allah ka yi kaza, ya Allah ya kaza. Har lokacin ɗanta Imam Hassan yake cewa, ya umma, ya mufa, ya gida fa, ban ji kina ambatan gida. Sai ta koyar da mu wani ɗabi'a cewa ainihin ka tuna maƙwabcinka, ka tuna ɗan uwanka kafin kai kanka. Wannan isar kenan. Sayyida Zahara ba ta wasa da ibada. Idan muna maganan hijabi, to ba a magana a wajenta ne aka ga cikakken yadda mace ya kamata ta sa hijabi. Ba ta bayyanar da adonta, tare da cewa tana da uban da babu a kamar shi, tana da kaya wanda za a iya kawo mata gidan aljanna, amma kawo mata ɗin, amma bai zai mata abin alfahari ba. Ta kasance ainihin mai tawabi'u, mai ƙanƙan da kai, kamanniya, a fifa wacce take ta kama kanta, mai kunya, wacce kuma ta yi iltizami da bin dokokin Allah a rayuwanta. Wannan yana da kyau musamman a wannan lokaci da ake ta ƙoƙari ta hanyar ainihin hanyoyi daban-daban a lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmi, musamman ma 'ya'ya mata, wanda in kana ganin social media za ka ta ganin yadda abin da yake faruwa a social media, wanda ana ta ƙoƙari a lalata tarbiyya. Domin idan aka lalata tarbiyyar mata, to Allah ya lalata tarbiyyar al'umma ne gabaki ɗaya, saboda su mata su ne tushen tarbiyya. Idan mata ya zama babu imani tare su, babu tsoron Allah tare su, babu kyawawan ɗabi'u, to zai zama ainihin al'umma ba za ta kasance babu tsoron Allah da kuma ainihin kyawawan ɗabi'u ba. Za ka maƙiya musulunci ba abin da yanzu suka sa gaba kamar su da cewa sun lalata tarbiyyar 'ya'ya mata. Zaka yana da kyau Allah ta'ala ya mana baiwa a matsayinmu na musulmi ko musulma 'yan al'ummar manzon Allah, to mu yi ƙoƙari wajen riƙo da abin da manzon Allah ya mana wasicci da shi, cewa ya bar mana alƙur'ani da su ahlul bait, yadda za a wayi gari ya zama sun zame mana misali a rayuwarmu a dukkan janibobi na rayuwarmu. To da yake ban so na tsawaita fiye da haka ba, amma yanayi ya sa har na kawo haka. Abin da dai zan ce mana a taƙaice shine ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba kawai mujarradin mu ce muna son ta ba ne shi kenan ya wadatar. Dole bayan soyayya da ƙauna da zami wa ahlul bait, to dole su zame mana misali a rayuwarmu, su zame mana abin koyi a rayuwarmu.
Domin su ne wanda manzon Allah ya bar mana su, wanda za mu komo zuwa gare su mu karɓi addinin ni koyi da su a cikin rayuwarmu na addini da zamantakewa da makamantansu. Kamar yadda na sha bayani, idan ke budurwa ce, Fatimatu Zahra ta yi budurtaka. Idan kin yi aure a matsayin ki na matar aure, Fatimatu Zahra ta yi aure. Kina da kyakkyawan misali a zamantakewar miji da mata, yadda Fatimatu Zahra ta zauna da mijinta. Idan ke uwa ce kin haifa, Fatimatu Zahra ta haifi ita ma 'ya'ya, ta tarbiyyantar da su. Da haka kina da kyakkyawan misali a wajen wannan janibi ne. Haka kuma wajen tsayawa da abin da ya kamata a tsayi da shi, Fatimatu Zahra ta nuna mana shi a sarari, inda bayan wafatin manzon Allah da al'umman nan ba su bi abin da manzon Allah ya ce ba na riko da Ahlul Bait, Fatimatu Zahra ta tashi mijinta sun bi lungu-lungu na Ansar na Muhajir, sun tana tunatar da su wasiyar manzon Allah. Ashe manzon Allah bai ce bayansa ga wanda za a bi ba, ashe manzon Allah bai ce man kuntu maulahu fa hadha aliyu maulahu ba, wanda Ansar za ce to ai yanzu mun yi riga mun yi bai'a ma wannan, da a ce kun zo mana tun da farko da ba za mu bar mijinki ba, shine za mu yi bai'a da shi. To kaga Fatimatu Zahra ba ta tsaya kawai a janibin kawai ita mace ne ta yi sallah ta yi azumi ko a hatta in ta ga abin da ya zamo ya saba wa koyarwar annabi, to takan tsaya ta faɗa kuma ta yi irshadi ta nuna wa mutane. To wannan yana da kyakkyawan, wannan kyakkyawan misali ne wanda yake kawai ba kawai ga mata ba har ma ga maza, tsayuwa da ainihin amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ko afdalul jihad kalimatul haqq, wanda yau shine aka rasa a cikin wannan al'umma din. Sai yasa yau musulmi ko mu ce al'ummar Najeriya suka zamo karmami, suka zamo tamkar bayi, sai yadda aka yi da su a wannan ƙasa din. Muna ganin yadda dai mutane ake cikin wani irin yanayi na musiba, na fatara da yunwa da ake ciki a wannan ƙasa ɗin. Gwamnatoci da ake da su a wannan ƙasan ba gwamnatoci ne ta al'umma ba, gwamnatoci ne ta kawo kansu. Su al'umman ne suka zama na gwamnati, amma ita gwamnati ba gwamnati ba ne ta al'umma, ba gwamnati ba ne ta al'umma. Amma duk da haka za ga mutane an yi shiru, ba malaman ba, ballantana su 'yan siyasa ko sauran ainihin su al'umma gaba ɗaya. Kowa shi ana ta tafiya, gashi kuma ana cikin wani irin yanayi na musiba, kullum rayuwa da kunci yake. To mu sani cewa ba abin da zai fitar da mu daga wannan yanayi na kuncin rayuwa illa mu komo zuwa ga wasiya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ce bayan shi ya bar mana abin da mun yi riko da shi ba za mu taba bacewa ba har abada, shine alqur'ani da Ahlul Bait. To kiran da muke yi, wanda kuma shine Maulana Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky hafizahullah ya ɗauki tsawon shekaru a wannan ƙasa yana ƙoƙari ya faɗakar da mu, shine mafitan mu fa shine mu komo zuwa ga alqur'ani, mu komo zuwa ga wannan wasiya na manzon Allah. Duk wani abin da ya wuce wannan to fa ba mafita a cikinsa, sai dai ya zama an ƙara jefa kawuka ne zuwa ga halaka. Allah ya tsare. Fatan mu shine irin wannan taruka ya zama ya yawaito a cikin wannan al'umma, yadda yake mutane za su san hakikatan abin da manzon Allah ya zo ya isar da kuma abin da ya ɗora al'umma ko ya bar al'umma a kai, wanda ya zama bayan shi al'umma da yawa ba sani ba sun kama wani abu daban. Da wannan ne yake cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.